Haka muke yi dangane da ‘'ya'yayenmu da Allah ya bamu, muke zubo su almajiranci. Kuma wai mutane har tsoron magana suke saboda kar a zage su a ce wai sun ƙi karatun Ƙur'ani. To du maƙiyin karatun Ƙur'ani a gurin mu arni ne. Kuma mun ce wannan abin da ake zaluntar yara ƙanana ne, kuma ba daidai ba ne, kuma ya kamata hukuma ta ɗauki mataki. Ka sako ɗa ɗan shekara 7, 8, shekara 12, baka san cinsa ba, baka san shansa ba, yana yawo a gari, kana ganin yaro ka san ya fi wata 2 bai yi wanka ba, kayan jikinsa a yayyage, a daidai lokacin da ubansa baya barin ragonsa ko tinkiyarsa ta kwana a waje, sai ya bi ta ya nemo ta ya zo ya ɗaure a turke. In ka bi bincika wani za ka tarar wai 'ya'yan sun tare mar guri ne, yana so ya ƙara aure, sai ya turo su bara, sai ya aure ya sa shi a wajen. Wani uwarsa ce ba ta gidan ubansa, matar uba ta sa aka kai shi bara. Haka suke yi. Wata kuma lalatacciyar mara mutunci, wai 'ya'yan makota ne suka tafi bara, sai ta ga shekara ta dawo sun zo wa da uwarsu atamfa ta 2,500, ita ma tana so wata shekara a kawo mata atamfar 2,500, sai ta ba da 'ya'yanta a tafi da su. Yanzu irin waɗannan za a zuba wa ido ana jin tsoron kar a yi magana wani ya zage ka? Ka daɗe baka zage ni ba. An zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ana zagin sama. An zagi manzo na farko Annabi Nuhu, ana zagin sa. Kai, an zagi yan kidnapping ma da suke barna, sai kai da ka faɗi gaskiya don an zage ka? An kashe annabawa, dan me za ka ji tsoron gaya wa mutane gaskiya? Wannan salon da ake yi cin amanar 'ya'ya ne, rashin tsoron Allah ne a cikin amanar da Allah ya ba wa iyayensu. Kuma Allah zai tambayi kowa, zai tambayi uban 'ya'yan, zai tambayi lalataccen malamin da ya ɗebo su yake azabtar da su, zai tambayi hukuma da ta zubar ido Allah ya ba ta amanar mutane ta kula da su, ta ƙi kula da su. Kaga yaro ana masifar zafin nan, amma rigar sanyi ce a jikinsa, saboda bai da wata rigar sai ita. Rigar sanyi fa, jacket ce a jikinsa, saboda in ya cire ta sai dai ya kwana tsirara. Ana wannan zafin, duk sauran da ake a garin nan haka suke zuwa su kwanta, sauro ita ɗawafi a kansu saboda cin amana. Allah ya danki iyayen waɗannan yaran tun kan su koma gare shi idan ba su ji tsoron Allah sun gyara.